Na mushafi shi ma wanda yana cikin ƙarƙashinsa, sannan jami'in Alƙur'ani mai girma, sannan sanin irin ijazul bayani na Alƙur'ani mai girma ko ijazul ilmi, ma'ana sanin ilmomi da suka shafi abubuwa harkoki na technology na yau wanda suka bayyana wannan zamanin namu. Kana ciki sai ka ji an gano kaza, sai kuma malamai su istinbati, su bincike, sai su ce ai abin nan da aka gano Qur'ani ya yi ishara ko ya yi nuni zuwa gare shi, ga abin da Qur'ani ya ce. Duk irin wannan istinbatat suna ƙarƙashin ne ulumul Qur'an. Sanin irin asrarul fawatih suwar, sirrin farkon kowace sura, me yasa wannan surar ta fara da alhamdulillah, me yasa wancan ta fara da kaza, me yasa wannan surar suka fara da rantsuwa, me yasa wannan surorin suka fara da tunatar da ni'ima. Duk irin wannan sanin fa'idojin asrarul fawatih suwar nau'i ne na ne ulumul Qur'an. Haka na sanin irin fawaid na takrarul alfaz ko ayat. Wani lokaci za a ga aya ita ce ne an ƙara maimaita irin ta a wata sura, me fa'idar haka? Wani lokaci za ka ga aya ko kalma, kalmar za a ƙara maimaita irin kalmar a wani waje ko a gaba a cikin sura, me yasa aka maimaita? Ko jumla guda ko aya guda. Duk wannan nau'i ne na ne sanin ulumul fanni ne na funun ulumul Qur'an, sanin ma'ani kalima na Alqur'ani mai girma, ma'ana gharibul Qur'an kenan. Duk wannan dangi ne na ne ulumul Qur'an, yana da faɗi sosai. Haka nan sanin al-mushkil, mushkil na Alqur'ani mai girma, wato ayoyi da za su zo sai ka ɗauka kamar akwai ta'arud, at-ta'arud na wanda ayoyi da sun yuhimu ne at-ta'arud. Malamai sun yi littattafai da dama, duk wannan ana ɗaukar shi a matsayin ne nau'i na ulumul Qur'an. Sanin usulul tafsir, ka'idoji da mai tafsir ya kamata, kamar yin wannan littafi da muke karanta, tun nau'i ne na ulumul Qur'an. Da haka ulumul Qur'an na da faɗi matuƙa. Mun yi bayani a darasin da ya gabata cewa Imam Suyuti ya kawo nau'i nau'i abin da zai iya korowa wajen nau'i 80 da wani abu a cikin littafinsa, wanda kafin shi al-Imam Zarkashi, wanda da gare shi ne shi al-Imam Suyuti yake ɗaukowa, ya kawo, afwan, Imam Zarkashi ya kawo wajen nau'i 80, Imam Suyuti ya zai kare a kai, ya kai wajen nau'i 300 da wani abu. Wannan duk yana nuna mana irin girma da buwaya da ijazi na Alƙur'ani mai girma. Idan waɗannan ilmomi da muke ta ambata, wannan kaɗan ne daga cikin ba nau'o'i wajen 100 kaza muka ambata, aka ce duk ya ƙunshi waɗannan ilmomi. Lalle ko abin da ya ƙunshi wannan ilimi ba ƙaramin abu ba ne. Wannan na nuna maka ijazi da balaga da isa na Alƙur'ani mai girma. Bugu da ƙari, abinda zai baka mamaki shi ne ba Allah ya riga ya jarrabe ka, fitranka ya lalace, fitranka ta lalace, ma'ana fitran halittanka, ainihin fiwa halittar da Allah ya ce ka in ba ka samu matsala ba. A kowace zamani za ka, kowane zamani za ka Ƙur'ani na daidai da zamani. Abin ban mamaki, duk abin da mutane suke yi su gama abin da za su sai a dawo kuma Ƙur'anin nan yana bayani akan matsalolinsu, yana warware musu matsalolinsu. Wannan zai ƙara tabbatar maka da cewa lallai Alƙur'ani ba maganan wani ba ne, maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Malam ya ambace mana wasu ɓangarori na ilmomin ulumul Qur'an, amma ya fi tarkizi a janibin aqida. Shine a darasin da ya gabata muka karanta ɓangaren ilmun ne al-aqida, ko ya ce fa ajallu ulumul Qur'an ala al-itlaq ilmu tauhid. Ya fara da ilmi ne ilmul aqida, saboda Qur'ani kun lura tsawon shekara 23 da Alƙur'ani yana saukowa ga Annabi Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, babu sura, babu wata aya da za ta zo face tana ishara ne zuwa ga aqida, imma mubasharatan wa imma ilmaha talmiha, ko ne ishara ko dan nuni. A je a dawo dai a ƙarshe Yana son ya nuna maka cewa Allah shi kaɗai ne cikin zatinsa, shi kaɗai ne cikin dukkan ayyukansa, babu wani wanda ke taimaka masa, subhanahu wa ta'ala. Da haka tsawon wannan shekaru da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yana kira, ba abin da yake ƙoƙarin nusantar da mutane face aqida. Malami sun fi fitar da wannan cewa musamman shekarunsa 13 ne a Makka, abin da kawai zallan abin da manzon Allah ya mai da hankali wajen karantar da al'umma shine madarar aƙida da kuma kyawawan ɗabi'u. Kyakkyawan ɗabi'u suna abin da manzon Allah ya ta karanta. Shine har a ciki a suwar Makki za ka ji Allah yana cewa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai ka tabbata akan kyawawan ɗabi'u masu girma, masu daraja. To a yau za mu shiga misali na biyu da malam ya kawo mana cikin ulumul Qur'an. Ya ce wa min ulumul Qur'ani sifatu rusuli wa ahwali, duk dai janibin aqida. Ya ce daga cikin ilimi da ake kaddara su cikin manya-manya na ulumul Qur'an akwai sifatu rusul. Alqur'ani yakan zai mana bayanin sifofi na annabawan Allah wa ma jara lahu, da irin abubuwan da ya faru da su, wa alaihim, da abubuwan da ya faru a kansu, wa ma'a man wafaqahum wa man khalafahum. Haka ne yakan mana bayanin waɗanda suka yi muwafaka suka bi annabawa, sannan yana mana bayanin waɗanda suka bijire wa annabawa. Wato ƙarƙashin wanda za mu fahimci abin da ake ce mai qasasul anbiya. Wato Qur'ani, cikin ulumul Qur'ani akwai ne qasasul anbiya, labari na annabawa tare da ni al'umman su da suka gabata. Wannan zai maka bayanin annabawa yadda suke, ya faɗa maka sifofinsu a wurare daban-daban, cewa ɗan adam ne kamar ku, sai dai kawai su sun kai ƙarshe wajen kamala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tato su ne, ya zaɓo su cikin ku. Allah ya tsafi min mala'ikati rusulan wa min nas. Ya zaɓa, ya darje a cikin mutane, sannan ya fitar da waɗannan cewa su ne annabawa, su ne mursalai waɗanda zai turo su zuwa ga ɗan uwansu, su karantar da ɗan uwansu addini, su kuma ɗora ɗan uwansu akan kyawawan ɗabi'u. Da haka sifofin annabawa, Alƙur'ani ya mana bayani cewa sifofin su mutane ne. Sifofi ne kamar da Qur'ani ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne kamar ku, lalle kawai ni mutum ne kamar ku, bambanci na da ku, Allah ya ainihin zaɓe ni, ya kuma kyautata tarbiyyata, ya kyautata ladabtar da ni, sannan ya turo ni a matsayin ɗan saƙo zuwa gare ku. Kamar yadda su kansu annabawa gaba ɗaya suke mai da wa al'umman su martani lokacin da al'umman suke neman su da su zo da wani abu wanda sun san cewa ɗan adam ne, ɗan adam da aka sani bai da ikon zuwa da irin waɗannan abubuwa, amma sun suna ƙalubalantar annabawa da manzannin Allah kan su zo musu da irin wannan abubuwa. Annabawan Allah suka ba su asirce in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Suke ce musu in nahnu kuma ba komai ba ne illa basharun mithlukum, face mutane ne irin ku, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya mana nima ta musamman ta yadda ya zaɓe mu cikin ku. Lakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah yana yin ni'imarsa ga wanda ya ga dama cikin bayansa, ya zaɓe shi, ya ba shi ni'ima. To mu Allah ya zaɓe mu, ya mana ni'ima ta annabawa, kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya marda wa Fir'auna har wa martani lokacin da yake ce masa, wai ba kai ba ne ka taso a cikin mu, a nan ka yi rayuwa a gabanmu muka rene ka, Alam rabbika alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Na yana nufin kufru anan na juhudun ni'ma. Qala fa'altuha idhan wa ana fa farartu minkum lamma fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani sai ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Isra'il. Da aka nima shi Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa wasu daga cikin bayansa ya zaɓe su. Shi yasa lokacin da ya tura shi ya ce masa gaje waswana'tuka li nafsi idhhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dhikri waswana'tuka li nafsi. Na zaɓe ka, na baka kulawa ta musamman saboda ni, ji Allah subhanahu wa ta'ala, domin wani irin muhimmin aiki da mas'uliyya da Allah zai kura maka. Saboda haka daga cikin ainihin ulumul Qur'ani sani annabawa da sufofinsu, kuma dukkan su mazaje ne, ba taɓa yin annabi ko manzo mai mace ba. Ko ba haka bane? Kamar da Allah yake cewa wa ma arsalna qablaka illa min rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum. Idan gaba ɗaya su dukkan su mazaje ne, ba mata ba ne, annabawan Allah da manzanninsa. Sannan za ka same su suna da cancantar abin da aka ɗora musu. Babu wani annabi da za ka ga bai dace da masuliyar da aka ɗora masa ba. Babu ba shi da wani abin kushewa, ko ta halittarsa, ko ta ɗabi'unsa, ko ta danginsa. Duk Allah sai ya zaɓa cikin manyan cikin nagartattun mutane, kuma cikin usra da ba ka saba kushewa. A cikin Allah subhanahu wa ta'ala yake fitar da annabawan Allah. In dai ka kushe su ne kawai zama hasada da tsananin taurin kai, amma ba wai don ka ga abin kushewa da gare su ba. Suna rashin lafiya kamar yadda muke, sai dai munanan abubuwa na rashin lafiya marasa kyau kamar kuturta, kamar makanta da sauran ire wannan, Allah ya kare annabawa daga wannan, ya tsare su saboda risala da suke isarwa, balle wani ya samu abin ne musu aibi, aibanta su da shi. Za ku gani Fir'auna, wanda a lokacin da aka zo da Annabi Musa, ba kuma ta ba, ya nemi lokacin da ya nemi ya kashe Annabi Musa, matarsa Asiya tana cewa ai yaro ne, bai san abin da yake ba. Lokacin da ya ambaci sunan Ubangiji wanda ba Fir'auna ba, shi a wajensa wannan ijrami ne. A ƙarshe da aka zo sai aka ce to in yaro ne a kawo ne gaushin wuta, garwashin wuta a gani. Aka je garwashin wuta ga dabino, sai Jibril ya karkatar da hannun Musa alaihi salam ya ɗauki wannan garwashin wuta ya jefa a bakinsa, sai ya ɗaye masa harshe, wanda ya sa Annabi Musa alaihi salam lokaci ya kan ɗan samu lakna na harshe wajen magana. Fir'auna sai da ya aibanta shi da wannan, yake cewa wannan ne za a turo, a rasa wanda za a turo annabi ko sai wannan da muka rige shi a nan gidan, muka yi mai kaza, muka yi masa kaza, sannan ma bugu da ƙari ga shi bai iya magana ba. Ce wala ya kadu yubi, baya iya, bai da fasaha, bai da balaga. Kuma ta lokacin da aka aiko Annabi Musa, shi kansa ya nemi ne a haɗa shi da ɗan uwansa Haruna, huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rida'an wa ridan yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Yace wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, ya Allah, ɗan uwana Haruna ya fi ni gogewa wata harshe, ya fi ni iya magana da fasaha da balaga. Fa arsilhu ma'iya rida, ka turo shi, ka aiko shi tare da ni, ya ƙarfafa ni wajen isar da wannan sako. Shi yasa lokacin da ya zo Fir'auna da ya kalle shi ya mai izgili, ya faɗi duk abin da yake faɗi, sai ce am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Wai ni da wannan wane ne ya fi zama alkhairi da wanda baya iya bayyana kanshi? Saboda haka Allah ya kare annabawa daga abin da za a aibanta su da shi. Sannan annabawa ma'asumai ne daga tsarin da aka ba su. Babu wani annabi da za a yi shi da saƙo ya kuskure.
Babu annabin da za a aiko shi da sako bai isar da saƙon ba ya manta da saƙon, babu shi. Allah ya kare su, ya ba su tsananin kaifin hadda. Ko da kuke wani lokaci a cikin hadisi zai ce manzo Allah yana cewa wani yana karatu sai ce laqad azkarani surata kaza wa kaza kuntu nasituha. Hakika wannan da ke sallah ya tunatar da ni ne sura aya kaza a waje kaza wanda da can na manta da ita. Wannan ba da fasara. Malamai suna cewa annabi zai iya raukarwa ba irin raukarwa irin namu ba na kamanta da gaba ɗaya, amma ba da tabligh, bayan ya isar da sako. Babu annabin da ke mantuwa ko ya kuskure a sakonsa kafin ya isa. Duk Allah ya kare su daga wannan, ya tsare su. Da haka mutane ne ba irin mu ba, ma'ana mutane ne wanda suka zama samu kamala na mutum, ba wai irin mu wanda nusu nusu, rabi da rabi ba. Da haka shi sa Allah ya sanya su gaba ɗayan su abin koyi gare mu. Fa idza marrat alayhi hadhihi al-ayat Arafa biha awsafahum. Da zarar ka wuce ayoyi da suke magana kan sifofin annabawa, yana da kyau kasancewa wannan lalle shine tsantsan sifa na annabawa. Wa mahabbatahu izdadat ma'rifatuhu wa mahabbatuhu lahu. Idan ka wuce wannan ayoyi sai ka ƙara son annabawa ka kuma ƙara ne sanin su. Wa Arafa ma hum alayhi, kuma mutum ya san abin da annabawa suke a kansa min al-akhlaq, da kyawawan ɗabi'u da suke a kai, wal a'mal, da kyawawan ayyuka da Allah ya sa ya azurta su da shi, khususan, musamman ma imamuhum wa sayyiduhum Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musamman jagorarsu kuma shugabansu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yaqtadi ko fa yuqtada bi akhlaqihim wa a'malihim, sai ayi koyi ko mutum yayi koyi da ɗabi'unsu da ayyukansu, bi hasbi ma yaqdiru alayhi, gwargwadon abin da zai iya. Wa yafhamu anna al-iman bihim tamamuhu wa kamaluhu bi ma'rifatihi tamma li ahwalihim. Sannan kuma mutum ya san cewa cikar imaninsa da tabbatuwar imaninsa ga su annaba bai taɓa yi wasu gwargwadon mai irin yadda ya san halayensu da sifofinsu. Don haka shi yasa yana da kyau a ce a gidan kowa yana da littafin da yake karanta sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan baka san darajar abu ya za ka yi darajar tashi? Amma idan ka karanta rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga kowane ne shi, kaga irin tawhiya, miƙa kai da ya yi domin al'ummarsa, irin ayyuka da ya tsaye da shi domin tseratar da al'umma, irin soyayya da yake nuna maka, wannan zai sa ka ƙara darajar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ƙara darajar ta dukkan wani abu da yake da alaƙa da shi. Ba wai kawai ya zama ka ne kamar a matsayin al'ada, an haife ka a musulmi, ka tashi a musulmi, ka ga ana girmama manzon Allah, kai ma kana girmama shi, amma ba ka san me yasa ake girmama shi ba. Da ake yana da kyau mu karanta sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban yana da cikin ainihin ilimi da ke taimaka mai fassara Alƙur'ani mai girma shine ya san sirar annabawa gaba ɗayansu. Da haka malamai suka rubuce-rubuce abinda suke ce mai Qasasul Anbiya. Akwai littafi mashhur na Ibn Kasir, Qasasul Anbiya fil Qur'an al-Karim. Wannan littafi ne gulaf ko mujalladi guda wanda kowa zai iya karanta shi. Yana da kyau a ce an mallake shi. Akwai malamai da dama da suka rubutu akan irin wannan, har da mu'asirai akan Qasasul Anbiya fil Qur'an al-Karim. Wa mahabbatuhum wattiba'uhum, da son su da bin su. Wa fil Qur'ani min nu'utihim ash-shay'ul kaseer. Ma ya ce cikin Alqur'ani akwai sifofin annabawa birjik da yawa a cikin Alqur'ani mai girma, alladhi yahsulu bihi tamamul kifaya, wanda shi kadai ma ya ishi mutum ya iya gano annabawa idan ma bai ɗau wasu littattafai na sira ya karanta ba. In dai yana bibiya zai ji yadda Annabi Ibrahim ya kasance rayuwarsa, da irin gwagwarmayar da ya yi da al'ummarsa, da irin yadda Allah ya zaɓe shi ya zama shi kaɗai al'umma, da irin yadda Allah ya sanya albarka a tsotsonsa, Aka dinga fitar da annabawa a cikinsu, me suka aikata, duk kana bi za ka gani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ka ga gwagwarmayar da yi, da irin cutar da shi da aka yi, da irin musguna masa da aka yi, amma kuma bai sa ya yi ƙasa a gwiwa wajen ya ga ya ceci al'umma, ya cetar da al'umma zuwa ga tsira. Wa yastafidu aidan, mai karatu zai iya fa'idantuwa al-iqtida'a bi ta'limatihim al-aliya, da koyarwarsu mai daraja, wa irshadatihim, da shiryatarwarsu, lil khalqi, ga halittu baki da, wa husni khitabihim, da kyakkyawan maganarsu, hatta wajen kira zaka ji su ya kawo duk wanda ya tashi magana cikin su. Wa ila adin akhahum huda, ko laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaum, kira ya qaum, wannan kira ne wanda a wajen malaman ulumul Qur'an ko balaga suna ce mai kira na talaqquf da mahabba, ma'ana tausayi da tsananin so. Ya qaum, ya ku mutane na. Ko da Hausa da ake wannan kira, ai zaka ji akwai nau'i na ne na ƙauna. Ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta wa Allah, ma lakum min ilahin ghayru, ba ku da wani abun bauta ne cancanci ku tsaya tsayin daka ku bauta masa kamar shi. Duk kowanne da cikin su haka yake. Wani waje sai ka ji ya ce ala tattaku, ya ku mutane na, ala tattakuna, ba za ku bi Allah ba. Wannan duk yana nuna tsananin so da ƙaunar da annaba suke ɗauke da shi. Sannan sun tashi magana suna isar da shi da hikima, bil hikmati, suna wa'azi cikin hikima. Ka dubi Annabi Musa da aka turo shi zuwa ga Fir'auna, ku dubi cece kucen da ake, amma sai masa ake ba kafiri mai butulci mai kaza, sai ke cewa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Isra'ila. In an kawo magana sai ba da raddi yadda ya dace, ba tare da ya kausasa magana. Sai inda aka nemi kausasawa an kai makura, dole a kausasa, nan ne za a kausasa. Duk da haka Allah ya ce masa idhhab ila fir'auna innahu tagha fa qula lahu qawlan layyina. A can sura ce fa qul hal laka ila an tazakka, ka ce shin ba za halla ina ma a ce ka zo mana nuna maka abin da zai tsarkake kai, shiryatar da kai zuwa ga alkhairi. فليس القصد من قصصهم أن تكون سمرا, ba wai ana ba mu labarin kissosin su ba ne kawai don ya zama abin ɗebe kewa irin tatsuniyar dare da ake ɗin nan. Samara shine irin zama da ake cikin dare a dandali ko a wani farfajiya, mutane su zauna su ta labari tsakaninsu suna jin daɗi, shi ake ce masa. To a'a, ba wai labarin annaba ba tatsuniya ba ne kawai ku zauna ku ji labari a tashi a watse shi. A'a, labarin annaba so ake mu ɗau mu ga irin kyawawan ɗabi'un da suke a kai, mu kalli irin kyawawan ayyuka da suke aikatawa, su zama mana haske da fitila a duk koyi mu ƙoƙarin aiki da irin abin da suke. Wa innama al-maqsudu an takuna ibara, abin da ake so shine labarin su da sifofin su da muka karanta ya zama mana abin wa'azi, abin lura, kamar inda Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haqiqa qad kana fi qasasihim, haqiqa ya tabbata cikin labarin da ake bayarwa na annabawa ibaratun, abin lura, abin wa'azi, abin ɗaukan darasi, amma li ulil albabi, ga masu hankali kawai, ga ma'abota tunani masu kyau, ga ma'abota son ayyuka na alkhairi. Al'ibaratu fi qasas ar-rusul min wajhayn. Kissoshin annabawa ana iya ɗaukan darussa da wa'azuzzuka a cikin ta ɓangarori guda biyu. Alwajhu al-awwal ma'rifatu akhlaqihim wa sabrihim wa ma'anihim wa mu'anatihim fi ahwal al-khalq. Shine musan irin kyawawan ɗabi'unsu Da tsananin irin haƙuri da suka yi, wa mu'anati, da bala'i da tsanani da suka fuskanta, fi ahwalil khalqi, wajen ɗabi'un mutane, wajen su gyara ɗabi'un mutane sun fuskanci matsaloli da dama. Idan ba ka karanta kissoshin annabawa, to karanci kissan annabi da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka dubi duk irin gatan da Annabi Muhammad yake da shi a Makka. Ɗan gata ne, ɗan babban gida, ɗan ƙabilar da ake ji da su, ɗan dangi, amma duk da haka an cutar da shi cutarwa mai tsanani a cikin garin Makka. A cikin garin Makka ake ɗaukar tumbin raƙumi ake ɗora wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin garin Makka Muhammad ke tafiya ana zagin sa sallallahu alaihi wasallam. A cikin garin Makka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke sallah a Ka'aba, wani ya taso da katon dutse ce zai dora wa Annabi Muhammad a kansa, kuma ba wai da wasa yake, da gaske yake zo zai fasa wa Annabi Muhammad kai. Fasa wanda yake sai da gargaza masa kansa kawai ya kashe shi, banda dai mala'ika Jibril ya zo ya kawo ɗauki. Duk Alƙur'ani ya ba mu wannan labari ce: ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ba ka jin labari ko ba ka gani wanda yake hana wani bawa mai daraja idza salla, a lokacin da zai salla, wa ya ce bai isa yi sallah ba, yana hana shi. Duk irin wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshe ma har ya fara rabuwa da mutanensa saboda tsananin cutarwar da suke masa. An sanya shi cikin matsatsi, aka yanke alaƙa da shi duk da girman ƙabilarsa da darajarsu a Madina, saboda Annabi Muhammad aka yanke mu'amala da su. Shekara 3 suna fama da bala'i, ba a shigar musu da abinci, ba a wasu su fita su tsaya. Abin da suke da shi duk ya ƙare, har sun koma bishiyar da ke wajensu suna ƙoƙari suna cinye su, cinye wasu bishiyoyin da ke wannan sha'abin su inda aka tsare su aka hana su fita. Sai dai waɗanda suke sata hanya cikin dare su shiga musu da wani abu, amma ba tare da an sani ba. In an sani musiba ne a kama kana shigar musu da wani abu, balle kuma a ga su sun fita za su sai ba aure cikin su, ba su auren ba. Duk Annabi Muhammad ya haƙuri da wannan. Ana cikin wannan hali ya fita ya je Ta'if. Mutanen Ta'if suka jejefe shi, suka karya masa, farfasa masa fuska. Amma duk da haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ɗau mummunan mataki ba a kansa. Ya fito yana share jinin da ke kansa, ke fiskarsa, ga haƙora an karya masa, sai ga mala'ika ya zo yana ce masa Allah ya turo shi, yana ba shi umarnin cewa in ya so ya ɗauki wannan duwatsun da ke kewayen Makka ya haɗe gaba ɗaya Ta'if da Makka gaba ɗaya a rufe su. Shi ke da sai dai kawai su ta nutsewa ƙarƙashin ƙasa, an gama da su, sai dai a fito da wasu al'umma kuma. Annabi Muhammad ya ce a ƙyale su, su san cewa ni annabin Allah ba ne, amma in suka gane za su girmama ni, za su darajanta ni. Ina son a ce cikin tsotsonsu ko da su ba su imani ba. Za ka hadafi ake son mutum ya zan yana da shi. Ku dubi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda yake ta musu wa'azi, ga abin da yake ta, amma a ƙarshe ya ga ƙeƙashewar zuciyarsu bai sa ya daina. Ya ce yana fatan ko da a cikin tsotsonsu in su ba su karɓa ba, tsotsonsu su tsira su karɓa wannan ibada kira da yake, kuma haka ya faru. In kana bin Qur'ani mai girma za ka ga irin wannan labari. العبرة في قصص الأنبياء، معرفة أخلاق وصبر ومعاناة في أحوال الخلق وكيف يدعون الناس. Za mu koyi yadda suke kiran mutane, wa yatahammaluna fi da'wa, da yadda dukkan su suka yi haƙuri. Annabi Nuh ya yi kira, ya yi wa'azi a ɓoye, ya kira manya a gefe sun yi mutum, ya musu wa'azi, ya kira mutane ɗaiɗaiku, duk ya zauna da su, ya nuna musu illa da matsaloli da irin bala'in da suke cikin abubuwan da suke aikatawa na alfasha.
Duk bai sa sun imani ba. Ku ji Alƙur'ani na koro mana hikayarsa. Ina cewa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum. Kafin nan yayi mana bayani yadda ya kira su. Thumma inni da'awtuhum jihara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace ya Allah, sannan ni na kira su karara, na musu wa'azi a cikin jama'a, sannan ma na sake kira su a ɓoye, na yi musu wa'azi, amma duk sun ƙin imani. In na ce ku zo ku bi Allah, ku nemi gafarar Allah ya yafe muku, sai su sanya hannunsu a kunne su toshe kunne, ba sa son ji magana Annabi Nuh. Haka su ma Quraisha suka dinga yi, sukan sa mata su dinga toshe kunne wai saboda Muhammad sahiri ne, boka ne. Idan sun ji maganarsa, wato Qur'ani suke nufi, in dai zai shiga kunnen su to sai sun ji zuciyarsu yayi sanyi, duk ƙeƙashewar zuciya. To da haka in sun ji Muhammad, Annabi Muhammad na karatu, sai a rufe kunne, ko sahabban manzon Allah na karatu sai su toshe kunnensu, wai kar su ji sihiri balle mai tafiyar da su. Amma duk haka manzon Allah ya haƙuri, har yau gashi addinin nan na wajen mu, ga mu mun zama cikin mabiya wannan addini. Wal wajhu thani, fiska na biyu da ake fa'idantuwa wajen qasasul anbiya, al'ibratu bima jara, wa'aztuwa da abin da ya gudana min ahwali na al'umman da suka gabata, daga irin yadda suka saba wa annabawansu kuma Allah ya maganin su, don kasancewa ba ka da bambanci, kai ma ɗan adam ne ka kaman su, ba bambanci, ban saukin ka kawai kai manzon Allah ya roƙa maka kar a halakar da ku lokaci guda gaba ɗayan ku, tunda manzon Allah ya roƙa mana kuma Allah ya alƙawari ba zai halakar da mu a dunkule ba gaba ɗaya. Amma irin bala'in da ya shafi waɗancan alƙiyama ko zai shafe su, kar ka ɗauka in dai kai irin aikin su to sai ya shafe ka. Kaga daga nan mutum zai wa'azu ya ƙoƙarin an ce gani da wani ga wani ya ishe ka ne wa'azi, in dai har kana son ka tsira. Wa annahum lan yataqabbalu da'watahum min awwal wahla, kuma dole ne za mu fahimci cewa ba a karɓi ba da'awarsu a farkon zuwansu a hankali suka yi. Bal nabazuhum, akwai waɗanda ba suka dinga ne ture su, suna watsi da abin da suka zo da shi, wa aduhum, suka nuna musu ƙiyayya. Bal wa qataluhum, wasu sun yaƙe sun kashe annabawansu, kamar da muka ga aka kashe Annabi Yahya, Annabi Zakariya, an yi muhawalar kashe Annabi Isa, Allah ya tsira da shi. Wa hadha Nuhu alayhi salatu wassalam awwal rasulin arsalahu Allah ila ahli al-ardi, shine farkon manzo da Allah ya fara turo shi zuwa ga annabawa a zance mafi rinjaye. Don wasu suna ganin kamar Idris, amma dai zance mafi rinjaye shi ne Nuhu alaihi salam, ma'ana farkon manzo ba farkon annabi ba. Mun san dukkan mun san farkon annabi shine wa? Annabi Adam alaihi salam. Labisa fi qaumihi alf sanatin illa 50 ama, ya shekara 950 cikin al'ummarsa yana koyar da su, amma ba wanda suka yi imani sai ɗan kaɗan, kamar da Qur'ani ya ce ma amana ma'ahu illa qalil. Yana cewa inni kullama da'awtuhum, duk lokacin da na kiraye su, litaghfira lahum, dan ka gafarta musu ya Allah, ja'alu asabi'ahum, suka sanya ɗan yatsun su, fi adanihim, cikin kunnensu, wastaghshaw thiyabahum, suka kuma lulluɓe kansu ma da tufafinsu, wai don dai kar ma da su gani. Wa asarru, sai su doge akan miyagun ayyukansu, wastakbaru, su ci gaba da istikbar, ma'ana su ci gaba da girman kai, istikbara, girman kai mai tsanani. Allah ya mana tsari da girman kai akan gaskiya. Bal hasilu an na'tabira min wajhayn, abin da ake so shine mu asu ko mu ɗau darasi ta ɓangarori guda biyu da aka ambata, min jihati halin rusul, na fahimtar halin annabawa da yin koyi da halayensu da ɗabi'unsu da irin ayyuka da suka yi, wa min jihatil mursali ilayhim, haka nan mu fahimci waɗanda aka turo musu annaba, al'ummar da suka yi zamani da waɗannan annabawan, irin ƙeƙashewar zuciyarsu da rashin mutuncinsu da rashin kunyarsu, mu yi ƙoƙarin nisantar wannan fitsarancin wanda muke ƙoƙarin kokoyarsu a yau. A yau za ka ga fitsaranci irin wanda su wancan al'umma suka yi, Na rashin ɗaukan kima, ba ma ganin darajar addinin. Haka wancan al'umma suka yi. Banu Isra'ila abin da suka Annabi Musa kenan, ba sa ganin darajar addini, ba sa ganin darajar Annabi Musa alaihi salam. Mutanen Lut ba su ɗauki alfasha da tsiraici wani abu ba ne, sun mai da shi abin kwalliya, abin nuna isa, abin wayewa. A zamanin su nuna fitsaranci ƙarara a fili shi ne wayewa. Mu ma a zamanin mu yau an waye gari halin da muke ciki kenan. Muna son a ce in ka wanda ake nuna da cewa wai wayayye ne, to shi ne fitsararre a unguwarsu ko fitsararre a garinsu, wanda zai shirya ya fitar da wani club na musamman da iskanci da rashin mutunci, a dinga abin da bai dace ba, abin da addini bai yarda ba, to wannan shi ne wayayye. Kai yanzu ba a gwamnatance a duniya ɗan luwaɗi wai su ne waye, ko ba haka ba ne? A ƙasashe da dama za su fito wai namiji a aura mai mace, sun ci gaba, sun waye. A aura mai namiji da yawa, namiji a aura mai namiji, a yi biki har ma da shishafa wasu abubuwa, ya mai da kansa mace, a zo wai suna abu fitsaranci karara alanan. Da ma sun bar shi kaɗai ga al'ummansu cikin wurin da suka yi. A'a, don a nuna wai a nuna wa Allah tsigiranci, sai kuma a sa kyamara ana ɗauka, a ɗauki wannan fitsaranci kuma a yaɗa wa duniya gaba ɗaya. Labarai, tashoshin labarai, midiya gaba ɗaya duk su yi ca a kai, su ta yaɗa wannan abu, ai an yi kaza a ƙasa kaza. Shuzuz, hauka. Dan adam ya kai daraja yanzu na hauka. An juyar yadda aka mai da Yahudawa birai, domin yanzu an mayar da kwalanmu da hankulanmu suka zama shafaffi, an shafe hankalinmu, illa man rahima rabbuka. Da haka waɗanda suke kaito a cikin siyasa wannan, waɗanda suke fitsararru, masu danne haƙƙin al'umma, masu cin dukiyar mutane ƙarfi da yaji, su ne fitattu, su ne wayayyu. In an tashi abu su ake nema. Amma waɗanda suke ƙoƙarin cewa a tausaya, a yi gaskiya, a yi adalci, ana ganin waɗannan wai har yanzu su suna buƙatar su samu orientation, ba su samu wayewa ba su. Haka rayuwar ta koma yau. Allah ya mana tsari, ya kare mu, ya kare zuri'ar mu. فإذا دعونا الناس فإنا لا نريد منهم أن يقبلوا منا في أول لحظة. Da haka in muna kiran mutane, muna wa'azi, ba mun ce ba ne dole lokaci guda su bar wannan rashin mutunci da suke, amma muna isar da sako ne da buri da fata da bege da nuna damuwa zuwa ga Allah, ina ma Allah ya fuskantar da zukatansu su karɓi wannan saƙon don su gyaru su awwalan, ba ma al'umma, sannan kuma al'umma su ne gyaru sanadiyarsu. Bal la budda an nusabira, dole mu haƙuri kamar da annaba suka yi, kamar da Allah ya ce: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tasta'jil lahum hatta yadhhara al-haqq, har Allah ya bayyana da gaskiya, wala nai'as. Wannan yana da muhimmanci. Duk irin kuma lalacewa da al'umma suka yi a yau, da taɓarɓarewa da lalacewar siyasar ƙasar mu Najeriya, da irin ɓarnar da ke ciki, bai kamata mu ɗebe ƙauna ba. Ba a ɗebe ƙauna da ɗan adam, ba a ɗebe masa ƙauna. Sai a ci gaba da bayani. Masu iya ƙoƙarin su a inda suke, ta su ce wannan wallahi malam ba zai gyaru ba, zai gyaru. Kar su ɗebe ƙauna, su ci gaba da abin da suke iya yi within inda suke da iko da ƙoƙari, su yi ƙoƙarin yi a nan. Yau da gobe Allah zai ga zuciyarsu, zai ga koma da suke zuwa gare su, zuwa gare shi, Allah zai kama su mafita. Da haka wala nai'as, kar mu yadda mu ɗauke, mu ɗebe ƙauna, aw nastahsir, ko mu ta ɓangaran mu ta ɓaci, hankalin mu ta tashi, har mu halakar da kanmu, ciwon zuciya ya kama mu da hawan jini, mu halakar da kanmu. Kamar da Allah ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam: fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Ya Muhammad, kai ka ce kana son ka halakar da kanka saboda kawai sun yi imani.
Don da haka fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kada ka halakar da kanka akan rashin karɓansu da wannan kira da kake, hasarati, saboda tsananin bakin ciki akan abin da suke. Da haka wanda ke kira ko wanda ke nasiha ko wanda ke tarbiyya a gidansa, haƙuri zai kai ta yi, kai ta haƙuri har Allah ya kawo maka mafita, ya sa abin da kake Allah ya kawo karɓuwa daga ciki. Wa naqulu haula'i lan yahtadu, balle ma mu dinga ce waɗannan ba za su taɓa shiriwa ba, haka muke, ba za su taɓa shiriya ko to kar ka kuskura kai wannan, ba hannunka yake ba. Kuskure ka ce ai ɗan siyasan mu ba za su taɓa shiryu ba. La, tabbas ɓarna ya kai ɓarna, amma sai kai fatan Allah shirye su. Kar ka ce ba za su taɓa shirya ba. Ko yara su kai barna su lalace su kai ƙarshe, ka ce ai ɗan wani ba zai taɓa shiryu ba. Shirya a hannunka yake. Wannan maganar da kake, wallahi wallahi baka kiyaye ba, sai Allah ya jarrabe ka a kan kanka ko akan ƴaƴanka. Sai dan wani Allah ya shirye shi, uban na iya ƙoƙari, amma yaron nan baya kaza, bai bi halin uban ba. Yawwa, abinda ake so kenan, Allah shiryar da shi. Amma kar kai mai kai ma ka ce ai wannan dan ba zai taɓa shirye wannan yaron. To a ƙarshe sai ka gare shi ta juya da mujiya. ولهذا قالت الطائفة الثالثة, don haka ne lokacin da wasu ɓangaren mutane uku na cikin Banu Isra'ila, lokacin da aka hana su kama kifi a ranar Asabar, sai suka kuma suna dabara, sai a je ranar Juma'a sai a sanya kayan abin su ɗin. Ba za a je ranar Asabar a cire kifin ba, sai ranar Lahadi sai a je. Wai dabara ne suka yi, ai tun da an ce kar mu jiran Asabar, mu je Asabar ba, amma da yamma da daren Juma'a, daren Asabar kenan, sai a je a sassanya duk abubuwan da za su sanya na marimarin su da ragan su da koman su da mai duk da za su sa sai su sanya. Ba za su je Asabar ba, Lahadi zai su je. Masu hankali daga cikin su suka ce musu, kai, wallahi abin da kuke na kuji tsoron Allah, tunda Allah ya hana mu, to mu haƙura, ranar Litinin, ranar Lahadi mu je mu yi su. Allah da ya ba mu wannan umarni, muka bi, zai kama wannan kifin a ranar Lahadi. Suka yi musu wa'azi su tsoron Allah. Wasu daga cikin al'umma suka ce, to ina ruwan ku, ƙyale su, mutanen nan ba za su ji ba, kun san su sun riga sun lalace, ba sa jin kira. Su kuma inda suka ce, a dole ne wa'azi, dole mu faɗi gaskiya, wanda Allah ya gada mu shiryar da shi zai shiryar da shi. Shine lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'azaban shadida. Su mutanen na uku kenan suke ce, wanda yasa kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ko Allah ya riga ya halakar da su? Da daman muna irin wannan kuskuren a rayuwa, sai mu ce kai Allah ya su, ai wannan halakakku ne. Yanzu misali in ka dubi social media, irin fitsarancin da 'ya'yan musulmi, abin ya yi muni matuƙa. Ba za ka taɓa yadda cewa 'ya'yan Hausawa kuma musulmai za su aikata wani irin fitsarancin da ke social media ba yau. Amma ba abin da ba sa yi, kuma a kwance a cikin gidansu suke ɗauka abubuwa, suke kuma jefowa a social media, kowa na gani. To irin wannan ba za ka ce ba za su shiryu ba, sai dai ka ce Allah shirye su. Wanda za ka iya musu wa'azi, ka san inda suke, kai musu wa'azi. Wanda za ka iya musu wa'azi a ainihin profile ɗinsu, kai musu wa'azi, a nuna musu ji tsoron Allah. Amma kar ka kuskura ka furta cewa ba za su taɓa shirya ba, ko kuma waɗannan halakakku ne, Allah ba zai shiryar da su ba. Allah shi yake shirya da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Allah shiryar da mai shiryar da zuriya mu. Suka ci an mu'adhibuhum azaban shadida, mutanen da Allah zai musu azaba mai tsanani, na ruwanku da su, ku ƙyale su kawai. Qalu, su mutanen kirki sai suka ce, mu muna yi ne ma'aziratan ila rabbikum, don mu kai uzuri zuwa ga Ubangijinku, wa la'allahum yattaquna, watakila za su ainihin gyaru su shiryu. Da aka sanin kissoshi, qasasul anbiya, yana daga cikin mafi girman ulumul Qur'an, cikin girman ulum da cikin ulum ne al-Qur'an. Domin ka san kissoshin annabawa, ka san labarinsu da al'ummarsu, shi zai taimaka maka wajen fassara ne ayar da kyau. Shi zai taimaka maka wajen sanin irin gwagwarmayar da annabawa suka yi. Shi zai taimaka maka wajen yin haƙuri da bin salon da annabawa suka zo da shi kai wajen yin da'awa da kiran al'umma, ko wajen ba da tarbiyya a cikin gidanka ga Zuri'anka da iyalinka. Insha Allah za mu dora a darasi na gaba, wanda dai har yau malam na magana ne akan abin da ya shafi ɓangaren aqida, tun da ya ce sanin bayanin ahli sa'adati wal khair wa ahli shaqawati wal shar, wanda shi yana da alaka da wannan qasasul anbiya, tunda in mun bi za mu iya gano mutanen kirki da Allah ya ba su aminci da sa'ada saboda bin su da Allah, da kuma mutanen da Allah ya halakar da su, ya wulakantar da su, ya tozartar da su a nan duniya, kafin kuma ranar tashin alkiyama su je su haɗu da ni da mummunar bala'i, kamar irin mutanen Fir'auna da Allah yake cewa yawma taqumu sa'atu kuma adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Bayan halakar da shi da aka yi nan, dukkan ku san labari, kuna ji kuma kun san abin da aka yi musu, amma Allah ya ce kuma yawma taqumu sa'atu, ranar da za ta tashi alkiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab, za a shigar da mutanen Fir'auna mafi tsananin azaba. Allah ya mana tsari. Tun daga makabarin su an ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiyya. Abinda makaranta ne da Allah ya ba mu ladan, sanda muka kuskure Allah ya nuna mana, ya ba mu ikon gyara. Da haka ulumul Qur'ani yana da faɗi, sai mu yi ƙoƙari mu karanta bangarori na ulumul Qur'an domin mu san daɗi na Alqur'ani mai girma, mu iya fassara shi ko mu iya tadabbur a ciki kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Akwai mai tambaya? Idan babu mai tambaya, abinda makaranta ne da Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskure, ya ba mu ikon gyarawa. Da Allah muna roƙonka da sunayen ka kyawawa da sifofin ka mafi ɗaukaka, muna tawassuli da wannan zama da muke na fahimtar littafinka. Ya Allah, ka ƙara mana basira. Ya Allah, ka ƙara mana basira. Ya Allah, ka ƙara mana fahimta. Ya Allah, ka ƙara mana fahimta. Ya Allah, ka ƙara mana fahimta cikin addininka. Ya Allah, ka taimake mu akan tarbiyyar kawunan mu, ka taimake mu akan tarbiyyar zuri'ar mu. Ya Allah, ka azurta mu da imani nagartacce. Ya Allah, ka azurta mu da imani nagartacce. Ya Allah, ka azurta mu da arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Ya Allah, ka ba mu arziki mai albarka. Ka azurta mu da ilimi mai amfani. Ka ba azurta mu da ayyuka nagari wanda kake so kuma kake kaunarsa. Ya Allah, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa kakanninmu, ka gafarta wa malumanmu, ka gafarta wa dangin musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka sanya firdausul a'la makoma gare su. Ya Allah, marasa lafiyar mu, ya Allah, ka ba su lafiya. Ya Allah, marasa lafiyar mu, ya Allah, ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah, ka ƙara musu lafiya, ka azurta mu baki ɗaya mu da gode wa ni'ima ta lafiya da ka ba mu. Akwai ɗan uwan Dr. Amir da yake mana karatu a nan, wanda yake hannun wayannan mutane, miyagun mutane, da shi da wasu waɗanda aka kama su a can Zamfara kenan. Muna roƙon Allah ya fitar da su baki ɗaya da sauran ƴan uwan da suke hannun wayannan miyagun mutane. Allah ya kawo musu mafita. Allah ya kare su daga sharrin su. Allah ya kare su daga sharrin su, ya tseratar da su daga hannun su lafiya. Ya Allah, ka tseratar da su daga hannun wayannan miyagun mutane lafiya. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba da wannan bala'i. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan musiba da ƙarshen wannan bala'i. Ya Allah, muna tuba zuwa gare ka, muna itirafi da manyan laifuffuka da muke aikatawa, amma mun san rahmanka ya buwaye komai. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ba domin mu ba, ya Allah, don falalarka da rahmanka, ya Allah, ka tausaya mana. Ya Allah, ka tausaya mana, ka yaye mana wannan musiba, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmai. Ka yaye mana talauci. Ya Allah, ka yaye mana talauci. Ya Allah, ka yaye mana talauci. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan tsada da bala'i da ake ciki. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، فإنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تفرج همنا. اللهم فرج همنا. اللهم فرج همنا، واكشف كربنا بكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أنزل الخير والأمن والبركات والسخاء في بلدنا نيجيريا وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.